Na siyasa, waɗannan da aka sabke, mutanensu suna nan, ana tumƙa ne, ana walwalewa.
Kuma
abin da za a ci in babu haɗin kai, wanda za a ci nasara a gare shi in babu haɗin kai, babu shakka. Muna ganin tururuwa dai ita halitta ce 'yar ƙarama, amma in ta haɗa kanta muna ganin yadda take kashe dabba babba, ta ɗauka ta ciccira ta sake cikin gidanta, misali ta kai ma ɗiyanta da sauran wanda ba su hito ba. To mu ma haka nan a matsayin mu na al'umma, dole in muna son mu ci nasarar tahiyar mu kuma mu ci unhwanin arzikin mu, to sai mun haɗa kanmu, sai an hidda bambanci da cewa shi wannan abu sai fa in ya zama haƙiƙi cikin nomination a bashi wanda ya iya, kuma duk wanda an ka sa bisa aiki aka ga bai yi shi daidai ba, to a canza shi cikin gaugawa, a sa wanda yake iya ɗauka shi. To a lokacin nan ne za mu ci galaba misali. Ka gani, kaga yanzu in ba dan haɗin kai ba, kaka za a ce ƙasa kamar Niger ta kori Faransa daga ƙasar ta, mutanen Faransa? Kaka za a ce ƙasa kamar Niger, duk da rashin arzikinmu da rashin misali yawanmu da rashin makamanmu, a ce mun ba Amerika umarnin ta bar ƙasarmu kuma ta bar ƙasarmu? To haɗin kai ne kaɗai ke iya bada irin waɗannan abubuwan. To shi kuma haɗin kan nan, wato sai in an ba ƙasa haƙƙinta, kuma sai ita ma ƙasa ta ba talaka haƙƙinsu, saboda su ma talaka suna da haƙƙi akan ƙasa. Zuwa gaba za mu yi developing
waɗannan maganganu. Insha Allah. Malam Ibrahim, ku da a can yankin Arlit, jihar Agadez, kun samu labarin ita wannan yekuwa da aka bullo da ita, kuma da kun ka samu labari, me kuka tanadar a takamaimai saboda cin nasara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya da Allah da ya kawo mu nan ga babban hili na zancen ƙasa, kuma muna ma gidan tele wanga mai albarka. Ubangiji Allah ya ƙara mishi albarka, yanda yake haɗa mutane su ba da albarkacin bakinsu. Kuma ina miƙa ta'aziyyata ga abin da ya faru cikin kwanan ga uku. Mazajen fama, ƙoƙarin da sun kai na wanga sati mun gani, kuma wanda suka rige mu, Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Dangance da haka nan, lalle Mutari, Alhaji Bizo, haka nan ne. Mu muke tare da al'umma tun bayan tun le 26 juillet, muke ma'amala da jama'a, kuma muke tahe da jama'a, kuma duk abin da duk wutar da za ta taso, muke kwatanta ma jama'a ga yanda ya kamata a kashe ta, kuma ga yanda ya kamata a bi bisa zancen ƙasa. To alhamdulillahi, al'umma suna fahimta, suna fahimta. Kamar yadda ka ji Alhaji ya ga yau, in babu haɗin kai, ƙasashen ga kusan puissance mondiale ba zan mu iya hudda su cikin wagga ƙasa ba. Kenan haɗin kai da ya bada, ka diba ga duk satin Allah al'ummar Nijar suna ba da daidai gudunmuwarsu. Ka diba ka gani, yau mu ne za mu haɗa kai a zo a ce a zamana a sauke Alkur'ani, yau a yi alƙulut, yau a yi kaza, yau a yi kaza. Babu abin da ya kawo wannan iyaka kaman 'yan ƙasa a yanda suke nuna suna ba da gudunmuwarsu. Kuma yau in ka ce kullum gudunmuwa ba ta zama ga mutum guda, yau ita ma ƙasa dole za ta waiwayo, ta dibo, ta ga menene ya dace ga al'ummata, kuma menene bai dace zuwa ga al'ummata. Saboda abin da ya sa na ce maka haka nan, ita wagga tahiya ba ta gari gare ta. Kenan yau kamar an mutane yau, alhamdulillah, yau shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, yau milkin shi, irin yanda al'umma suka nuna mishi soyayya, ni ban taɓa ganin ba shugaban ƙasa na Nijar wanda an ka nuna mai soyayya irin wannan. Kenan ko ka gani masu tumƙa suna warware wannan, su ne ya kamata a ce an ɗauki matakai wanda ya dace Alhaji Bizo, surtout bisa haraka kotan ministre na communication. Saboda mu alhamdulillahi muna ba da gudunmuwa sosai a cikin wagga ƙasa. Kenan yawan ministre na communication ya kamata a ce ya ɗauki matakai wanda za su riƙa raba hankalin 'yan ƙasa.
Za su hana araba.
Suke wargiza hankalin 'yan ƙasa. Misali na farko, mutum kana kwance gidanka, duniya yanzu cikin minti 10 kake watsa labari.
Na ƙarya kuma.
Na ƙarya, na ƙarya, daga kwance gidanka. Da wa'inda suke ƙasashen waje, kullum ƙoƙarinmu yau mu da ke wakilcin jama'a, sai mutum ya ji abu cikin TikTok ko cikin WhatsApp, sai ya zo ya tambaye mu, wai wane, gaskiya ne abun nan ko ba gaskiya ba ne?
To yana gurɓata tahiya.
Yana son ƙasar shi, kuma yana nuna kishin ƙasar shi. Shi a dalilin da yake zauwa yau har su tambaya wai menene ake wakana, menene ake wakana. In muka ba su source, muka ce musu eh lalle zancen ga ba zancen gaskiya ba ne, sai su ce mu ma mun ga alama. Kenan abin da ya kamata yau minister na communication su ya kamata su ɗauki matakai, su ɗauki matakai, su kama aikinsu.
Na'am.
Alhaji Bizo.
To madalla, Allah ya sa sun ji. Jakada, ko in ce sarkin yaƙi Abzinawan Damagaram, cewa da Abdullahi Farat, mai mukamin jakada na zaman lafiya. A cikin wannan sabon tsari da aka bullo da shi, kamar wace rawa ka kai ko kuma gungunku za ku iya takawa saboda a samu cikakken haɗin kai wanda zai taimakawa ita wannan yekuwar ta kare haƙƙin ƙasar Nijar ta tabbata?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Abu na farko wadda ɗan uwa ya ce, muna mika ta'aziyya ga 'yan uwa wanda suka yi gwagwarmaya dare da rana saboda kare ƙasarmu, saboda ganin cewa mu horar hula mun kwan mun ini mun tashi lafiya.
Na'am.
Allah ka rahamce su.
Amin.
Allah ka ba iyalan haƙuri.
Na'am.
Mu da muka saura kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya rabbi.
Alhaji Bizo, ina gani tun da aka fara tafiya ga nasara kawai ake samu. Nasara ake samu. Saboda na tabbatar cewa Allah iya tare da mai gaskiya. Wadda ɗan uwa ya ce, tun da muka san miye Nijar, muka san miye shugabanci, ba a taɓa samun shugaban ƙasa ba, la'alla wanda aka zo aka zaɓa, la'alla wanda suka zo suka yi juyin mulki, irin shugaban ƙasa Tchiani ba. Me yasa? Na akwai ayar tambaya. Kudeta aka yi. Talakawa sun ƙuna, wanda da farko ba su gane abin da ake nihi da yin abin ba, da ƙarshe sun gane. Yau mun san babu abin da ke ce mana tuwo a ƙwarya, Alhaji Bizo, kamar Turawa. Idan ka tambaye 'yan Nijar ko kuka shiga zukatansu, in ka ce musu a shekara 5 ta wuce ko shekara 2, muna iya korar Faransa ko kuma ce ma Amerikawa kai ga dokanmu ku bar mana ƙasanmu, wallahi ba su iya yarda. Ba su iya yarda. Mais wanga ɗan talikin Allah ya kawo shi, ya zo yi tsaye, abin da Turawa ke cewa, il est en train de réaliser un rêve.
Na'am, yanzu idan muka dawo.
Magana ta yekuwa da kake magana, Alhaji Bizo, wannan suna ne kawai ya canza. Suna ne aka canza. Mais aikin da talakawa suke ba su taɓa ja baya ba. C'est vrai, akwai wata mauvaise communication wanda ke son ala dole, ala dole, ala dole, saboda wasu intérêt su, sai sun sa talakawa sun yi ƙasa a gwiwa. A ɓangaren mu masu kira ga al'umma a zamna lahiya, abu na farko da nake ga ya kamata a ce mi shine a wayar ma mutane da kai. Il faut que mutane su gane tahiyar ga da ake yi ba tahiya ba ce ta wani ko wanci, a'a. Tahiya ce ake ta ƙasa.
Ba da.
Nijar in ce, Nijar in ce da ake so a ƙwato incinta, ba tahiya ba ce ba ta Tchiani ko ta Lamine Zeine, a'a. Wannan shugabanni ne. Allah ya ba su wannan yaunin su sha ƙasa. Mu ko a matsayin mu na 'yan ƙasa, in hal mu 'yan ƙasa ne wanda muke kiran kanmu, to wallahi Alhaji Bizo, duka abin da ya shahi Nijar ya kamata a ce mun yi tsaye tsayin daka ganin cewa mun yi relever wannan défin.
Na'am.
Alhaji Dan Maradi ya ce, ya magana cancanta. Idan ana so a samu nasara cikin tahiya, Alhaji Bizo, wallahi dole a tsaye da cancanta. Ba maganar nomination saboda wani ɗan gidana ne, wani ɗan uwana ne, wani ɗan ƙabilata ne, wani ɗan kazana ne, wannan duka an riga an maida shi gefe. Cancanta kawai sak. Wani ya cancanta ya samu mukami, ya same shi ba dan komi ba illa ya cancanta. To da haka ake gina ƙasa.
Na'am.
Za mu ci gaba insha Allah da wayan mutane, al'umma da kai su gane tahiyar ga ta ƙasa ce, ba wani ake ma ita ba, Nijar in ake ma wanga abin.
Na'am.
Allah ya sa mu
Allah ya sa mu dace. Mai martaba sarkin yaƙi, game da wannan sabon, ko da yake shi Abdullahi ya ce kamar suna ne aka canza, dama tahiyar gaba ɗaya tun da aka faro ta ƙoƙarin aka yi a kare haƙƙin ƙasa, amma yanzu sai aka ce to bari a sake salo na kiran jama'a.
A ganin ku, wannan salo da aka sake na kiran jama'a su zo a kare haƙƙin ƙasa kafin kowane ma ya nemi haƙƙin shi a matsayin ɗan ƙasa, ya yi daidai ko kuma akwai wani gyara a ciki?
To, a'uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamin in zage da cikin magana, don ka muna kai ta'aziyya ga marigaya waɗanda suke gwagwarmaya dare da rana, sahiya da maraice, suna kare ƙasar Nijar bisa abubuwan da take ciki da tun wani lokaci cikin shekaru da yawa. To, muna jinjina musu. Allah kuma Ubangiji, waɗanda sun ka rigaya, Allah ya sa kwanciya huta ce.
Amin ya rabbi.
Addu'ar da mu muke musu kenan. Mu kuma mun yi mun ƙare, muna nan kuma yanzu muna kamawa sosai bisa ga abin da ya shafi fannin harkar soji.
Na'am.
Don ka kamin mu shiga can cikin maganarka, ita dai kare ƙasa yanzu, mutum in ya tsaya ya duba, ka san Ubangiji dai shine ya halicce mu.
Na'am.
Kuma shi yake maganin komi.
Ƙwarai.
To yanzu kai kana iya ba da misali mala'ika nawa a cikin samaniya?
Ko alama.
To kaga ko
shi kenan Allah ɗaya masani.
To kaga kenan shi Ubangiji da kanshi ya mala'iku haka suke kamar zaman sojawa na Ubangiji. To kenan ya kamata Niger, in muna so mu zamana lafiya, to sai an koma cikin tara sojawa har babu misali. Paske ka san wagga mouvement da suke nan suna kashe mutane, mouvement ce da ta samo tushe tun bayan deuxième, tun bayan guerre d'Indochine, tun 56. Kenan tun sa'an nan ne ta ɓarke, kuma har yanzu ba su bari ba. Kaga a ce kamar waɗannan mutane yau, Alhaji Bizo, suna da yawan da za su ataken ƙasa guda. Ka san ba ƙaramin abu ne ba. Kenan recrutement na suka Voilà.
Recrutement suka yi.
To ke mu, me zai hana mu recrutement? Kuɗin da ake nan ana 'yan siyasa suke canya, ko da yake yanzu babu da zancen siyasa. Kuɗin da ake canye wannan, ya kamata a yi recrutement har babu misali.
Matasa na nan suna so.
Matasa suna nan cikin Niger.
Ƙwarai.
A mai da duk budget ɗin Niger ya zama kurum na défense ne. Sai an kare sécurité tukuna. Sa'an nan ko da ana biɗa haɗin kai na mutane, kenan zaman lahiya ya samu. Sa'an nan sai a haɗa kan mutane.
Na'am.
In babu zaman lahiya, kan mutane bai haɗu.
ko ka kira mutane kai,
Sai da zaman lahiya ne.
Sosai kuwa.
Yanna aka samu mutane su haɗa kansu.
Na'am, na'am.
Shi zancen son ƙasa, ai wannan magana Allah ce.
Ƙwarai.
Koko?
Haka.
Allah ya ce ka so kanka, ka gyara kanka, ka zama forof kai da kanka, jikinka ya zama forof, kana sawa kaya masu kyau in kana da hali, kana wanka, kana tsaf, wanda duk ya ganka shi gani lalle kai mutum na mai son kanshi.
Mai mutunci.
Ko? Sa'an nan ka so ɗan uwarka na jini. Sa'an nan ka so musulmi duka na duniya, na ƙasarka da na duniya. Kenan sa'an nan ka so ƙasarka. Son ƙasa ai dama wajibi ne ga duk ɗan ƙasa, ya kamata ya so ƙasar shi. Ba sai an tsaya ana wannan duka yanzu waɗanga kama wari-warin shekara 30, 40, wannan ai sun ma shige wannan stade ta sanin wannan lamarin cewa a so ƙasa abu ne wanda wannan yake cewa kamar kan mutane bai haɗuwa. Babu yadda za a yi, Alhaji Bizo, ka diba ko cikin addini, ga wagga Izala, ga wagga ɗariƙa, ga wagga Tijjaniya, kaga kansu ba game yake ba ko? To haka nan ne shi ma zaman na siyasa. Waɗannan da aka sarke, mutanensu suna nan. Ana tumƙa ne, ana walwalewa.
Ƙwarai.
Kuma haka nan ne abin ya gada. Ka gane ko?
Haka.
Ko masarauta haka ne. Duka zaman duniya haka nan ne yake.
Amma bai hana idan aka ce yanzu ga haƙƙin da zai iya haka.
Bai yiwuwa, Alhaji Bizo.
Jama'a
kullum akwai waɗanda les opposants là, kullum akwai su kuma suna nan. Tun da duniya ta fara haka ne. Tun da annabawa an samu wannan.
Ƙwarai.
Babu yadda ake a ce kan mutane duka sai ya tafi tare. Kenan waɗanda suke iko sai sun kama jikinsu.
A samu dai mafi yawa.
Shi ko zancen nomination da wani ya ɗan ɗaga cewa ka a dibi wani ko wani, a'a, akwai dibin ma shi ma
Saboda yau in an ka ce in zaɓo mutum daga Télévision Nationale wanda zan kawo kusa garan, ina da wani abu wanda yake dole sai an kawo min mutum. Alhaji Bizo, kai na ni sani, kai zan jayewa saboda kai mai aikin ƙwarai.
Dole wanda ka sani dai shi na ka rigan tuna da shi.
Ka ba shi amana, shi dan uwanka ne kuma ka san shi, dole shi maka aikin ƙwarai. Ai wasu suna da diplôme ɗin, suna da shi sosai, amma in an ka ba su directive ɗin, ai ba su yin abin da ake so saboda zamba ce. Ba su raida. Maƙiyinka bai yi maka aiki komi ilimin shi. Kenan shi sa kuke gani wajen nomination wani bi ake ɗan jirgawa a ɗauko waɗansu waɗanda an ka sanin a ba su don su tai su yi wannan aikin, Alhaji Bizo.
Na'am.
Ai ka ji wani mutum a Agadez ya yi wata magana a can baya bayan na, ya ce gwamnati ta yi hankali, waɗannan da ta bari yanzu mutanen waɗancan ne. To ta yi ƙoƙari ta hidda su, sa'an nan abu yake tahiya ko? Ai sa'an nan ne an kai garambawul na duka hidda waɗannan mutane da an kai hidda ne, secrétaire général da wane ne da wane ne ko?
Aka sassake, aka sassake.
To haka nan ne dama aikin tahiyar ƙasa, Alhaji Bizo. Sai ka san wa ka sani. Wani zan baka amana bisa wannan lamari. Kai ne ni sani, kai ka san ni, kai ka san ciwo na, in ni faɗi kai ne. To zan nomen ka wuri kaza. Amma zancen cuta, Alhaji Bizo, da zancen rashin game kai yau Nijar ya zama ruwan dare game duniya.
Dole sai an tashi.
Cuta yau cikin Nijar, Alhaji Bizo, ba ta kariya.
To madalla.
Akwai cuta, akwai son kai. In ba mu bar son kai ba da munahuci da cuta, wallahi Alhaji Bizo, duk abin da za mu kullawa kaga ya sha ruwa. Allah da kanshi ya faɗi, ya ce duk abin da kuka tara in dai da munahuci ne, Allah ce sai kun tara kun ƙare yadda in sa cikin huta. Bai ma ce zai wace, ce ya sa cikin huta.
To Allah ya
To don menene mutane ba su ƙoƙari su yi abu?
Allah ya kiyashe
Duk wanda, duk problème ɗin ga namu yau Nijar, menene? Wallahi rashin tsaida gaskiya ne a tahi tout droit. In ka diba sur tous les plans, kowane plan kakka ɗebe ko mutum guda, Alhaji Bizo, ba a komi sai cuta.
Allah ya kiyashe mu.
Ana ta cuta, ana ta munahuci. To sai in dai ana son duniya ta tahi, duniyar ma gaba ɗaya, to sai an bar munahuci. Shi sa ga Allah, Alhaji Bizo, bai goyi bayan munahuki ba. Ka ji da inda Allah ya mishi wuri ko?
Kwarai kuwa.
Ya ce in raƙumi yana shiga cikin kafa allura ya huce, to munafiki yana Kenan sai an bar munahuci.
shi ma zai shiga aljanna.
In ana son Nijar ta tahi, to wallahi a bar munahuci. Matsawa ba a bar munahuci ba, duk abin da mun ka tsara wallahi Gidan jiya ne mun goji.
zai wace. To Allah ya kiyashe mu.
Amin don sa.
Allah ya kiyashe mu. Alhaji, daga cikin irin ƙoƙarin da kamar yadda shi wannan mina na shike Ibrahim ya taɓo ɗazu, yana cewa ko ma kai ne ka kawo zancen, idan 'yan ƙasa suka tashi tsaye suka kare haƙƙin ƙasa, ya kamata a ce ƙasa ita ma ta waiwayo su, abin da an nasu haƙƙi su ma an duba wanda ke ya kamata a hidda musu, a hidda musu. Ina ganin kamar daga cikin ire-iren shi ne watakila shugaban ƙasa ranar shekaran jiya ce a duba farashin mai, kuma jiya an ka ce a duba farashin shinkafa, ko yaya?
Masha Allah, Alhaji Bizo. Wato ka san Bahaushe ke cewa sai da ruwan ciki ake shan ruwan rijiya. Kamar yadda ka ji ni na faɗi cewa wato ita ma ƙasa tana da haƙƙi, shi ma ɗan ƙasa yana da haƙƙi. To haƙƙin ɗan ƙasa shine ya samu rayuwa mai inganci, ya samu rayuwa mai sauƙi. Wa ke ba da rayuwa mai sauƙi a yau? Mun san Allah ke ba da rayuwa mai sauƙi. To amma Allah ya wakilta wasu waɗanda ake ce ma shugabanni. Akwai président, akwai premier ministre, akwai ministrori da sauransu, abin da ya ƙasa. Ka gane ko? To dole sai sun zamanto sun mai da hankalinsu ɗan ƙasan nan da ake son ya ƙara kawowa, to shi ma sai an bashi nashi haƙƙi. Menene haƙƙin ɗan ƙasa? Rayuwa ta mishi sauƙi. Ta kaka rayuwa za ta ma ɗan ƙasa sauƙi? Kamar yanzu misali, da yau da shekaru fiye da 10 muke cewa a rage kuɗin mai, a rage kuɗin mai. Don me muke cewa a rage kuɗin mai? Ba wai don mu je mu yi wasa ba ne, a'a, dan saboda mu tattala arzikin ƙasar mu ne, saboda arzikin ƙasar mu ya bunƙasa. Kaka arzikin ƙasa yake bunƙasa? Arzikin ƙasa yana bunƙasa ne da abin da ake ce ma consommation da Turanci. Ka gani? Wato da saye da sayarwa. Da me ake saye da sayarwa? Sai da kuɗi, sai da dukiya ake saye da sayarwa. Shi kuma talaka, kaka ya kamata dukiyar shi ta ƙaru? In ba a iya ƙara mishi kuɗi, to a rage mishi nauyi. Yanzu kaga kamar wannan rage kuɗin mai da za a yi, wallahi in an ka rage kuɗin mai, sai ka gani wato mutane sun ƙara walwala, Mutane sun ƙara ba da haɗin kai a cikin tahiyar ƙasa, kuma sai kaga arzikin ƙasa ya ƙara bunƙasuwa, kuma sai ƙasar mu ta ƙara farin jini bisa ga makwabtanta. Wato ka san muna da mutane da ake sa gaba masu baƙin ciki. Yawancin directeur directeur da ake sanyawa, wallahi 'yan baƙin ciki ne a ƙasar nan. Menene baƙin cikin su? Baƙin cikin su shine sauran jama'a kansu kaɗai suka sani. Sai ka iske mutum yana ɗaukan, yana samun miliyan 1 a wata, sai ya riƙa ƙyashin mai samun jika 50 a wata. Ka gani? Wannan sai Nigérien. Don ya kamata shugaban ƙasa Tchiani ya san da cewa in ya rage kuɗin man nan, wallahi zai gani cikin ɗan lokaci kaɗan yadda arzikin ƙasa zai bunƙasa, yadda ɗan ƙasa zai ƙara ba da haɗa kai. Ka gane ko? Don yadda abu zai ƙara yi ma mutane sauƙi a cikin ƙasa. Ka ga dai shi baril guda abin da yake da, yana da litar 160 ba ɗaya na gurɓataccen mai. In an ka tace shi, ana samun litar 74 na essence. Litar 74 nan, in ka gama su so baril 7,000 da muke da wanda shine na shan mu, 13,000 a hidda shi, 7,000 mu sha. Don zai zama kamar litir 518,000. In an ka rage dala 30 30, za a rage kamar kowace rana wanda za a sa cikin économie kamar kusan miliyon 78 kowace rana. Wannan kuɗin mutane ba cikin aljihun za su sa ba, a'a. Misali, taximan yana shan man jika 20 misali ga ini. In an ka rage mashi wannan kuɗin, sai kuɗin su koma yana son jika 15. Wannan jika 5 kin ƙara sata ne zai yi cikin bukatun shi. Ka gani kenan wancan wanda Madalla, shi ma wancan wanda aka ƙara sayan harkar nan tashi da jikan nan 5, shi ma al'amarin shi ƙara ɗaukuwa zai yi.
zai je ya sai wasu kaya.
To haka nan da haka nan da haka nan abu har ya kai ƙasa. In ana son ƙasa ta yi daidai, sai an yi haka. Na biyu, shinkafa da aka rage ma kuɗi yana da kyau, amma da saura. Burkina yau in ka tafi Dori, ni na faɗi, shinkafa jika 11 take. Dan menene nan ba za ta koma haka ba? Dan menene? Menene ya bambanta mu da Burkina? Me ya bambanta mu da Dori? Ka gane ko? Don ko da yake muna cewa dole in ana son shinkafan nan ta rage kuɗi, sai mun ɗauki mataki biyu. Talakawa da kansu ya kamata su canza yanayin al'amarin abincinsu. Wai dole sai an ci shinkafa? Ni ina ƙarami ba a cin shinkafa. Ina ƙarami in kaga an dafa shinkafa sai ran sallah ko ran biki, shi ma ba kowane gida ba. Kuma amma mutane suna rayuwa. Muna da abinci wanda yake kamar rogo. Wani irin abu ne ba a iya sarrafa da rogo? Dan mene ne garin rogo nan har yanzu sai an kawo shi daga Najeriya, ko sai an kawo shi daga Benin, ko sai an kawo shi daga Lomé ko daga Ghana? Dan mi? Ya kamata a ce mun kai inda za mu sarrafa shi, mu sarrafa shi kamar yadda su ma suke sarrafa shi. Ai ba usine gare su ba wanda take ton 100,000. In akwai wannan usine kin, kuma akwai mutane suna sarrafa shi da hannunsu, sai mu mécaniser. Ya kamata kuma in ana son ɗan ƙasa ya ƙara samun walwala, a bashi haƙƙin shi. Wuta wagga taku dai, wuta wagga. Ya za a yi ma wuta? Ya kamata a yi adalci akan wuta. Ni ban taɓa ganin inda babu adalci kamar bisa harkar électricité ba. Wai a ce wanda ya fi shan wuta shi ya fi biyan kuɗi da yawa. Dan mi? In ka tafi kasuwa, wanda ya fi sayan haja da yawa, da mai sayan ɗaya da mai sayan 1000, mai sayan 1000 ya fi samun sauƙi. Amma sai a ce nan mai shan wuta, wai mai shan wuta da yawa shine za a sa ma kuɗi da yawa. Alors que masu shan wutan nan da yawa kamfaninnuka ne gare su. Kuma kamfaninnukan nan in suka sarrafa abin da suke sarrafa, wa suke saida ma? Talaka suke saida ma. To dan Allah dan Annabi, a maida wuta, in ana so a maida ta dala 20 kilowatt ɗaya, in ka sha 1000, a lissafa maka dala 20 20 so 1000. In ka sha 10, a lissafa maka dala 20 20 so 10. Sa'an nan aka yi adalci. Ya kamata a yi adalci. Ya kamata harkar wuta a yi mata adalci. Kuma banda an ɗora maka mataki mataki, in ka sha kaza a ƙara kaza, tranche tranche, har wajen tranche uku, kuma a ƙara TVA a kanta. Dan mi? Ya kamata a cire mana TVA daga cikin abin nan bisa harkar wuta. Gwamnati ta samu kuɗi, gwamnati ta samu, me yake da suna, ma'adanai wanda za su kawo mana kuɗi. Uranium kinmu ya koma hannunmu. Yau ga mai mun samu, maimakon baril 20, 20,000, muna hidda baril 100,000. Wataƙila ma an ka yi abun saboda Allah, a yau ana samun 200,000 da wani abu. Tun da rijiyoyin ai muna da labarin akwai waɗanda gwamnati ba ta san da su ba, amma na san yanzu ita wagga gwamnati mai adalci ta san da su. To ya kamata duk a haɗa su. Ka gane ko? Saboda mi? Saboda jin daɗin rayuwar talaka.
arziki ya bunƙasa,
Talaka ya ce fa, kamar yadda kare ke faɗi, in ana biki a gidanmu,
a gani a ƙas. Insha Allah. Allah ya sa mu gani a ƙas.
Amin.
Alhaji Ibrahim Mamudu, me za ka ƙara game da zancen waɗannan raguwa-raguwa farashin esansi da na shinkafa, ko in ce farashin mai da na shinkafa, da a naku gani kamar ta yaya zai iya taimaka wajen wato kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa da kuma kawo musu haɗin kai a cikin wannan kokowa?
To, Alhaji Bizo, abin da za ni gaya maka, Bisa zancen ragowa wannan, 'yan ƙasa sun ji daɗi kuma suna alfahari da abin da wagga gwamnati ta CNSP mai albarka ta hango. Abu ne wanda an jima ana jiran shi, kuma Allah ya kawo shi. Sai mu fata Ubangiji Allah ya sa, tunda an aza kwamitin da za a yi bincike bisa wannan, Ubangiji Allah ba shi ikon bincike ya samo ragowa mai yawa, wadda kamar yadda Alhaji ya gayi, mutum zai riƙa rage wani abu daga cikin abin da yake consommer na rayuwar shi ta yau da gobe. Kuma ka san Allah ya sa an yi shekaru ana siyasa cikin Nijar, duk da a yanzu babu ita. Matsala inda siyasa ta kawo, kullum ɗan siyasa bai taɓa neman kan wane da wane su haɗu waje guda, saboda in yi haka nan bai cimma gurin shi. Kamar zamanin Fir'auna ne. Fir'auna da ya yi milki, ya tabbata da in kaina da na Alhaji yana game, babu yanda za a yi ya samo ya yi mulkinmu. Amma in ya raba kaina da na Alhaji, kenan yanzu a wannan lokaci ina iya kawo labarin Alhaji, Alhaji yana iya kawo labarina.
Munahici dai aka shibka kawai.
To haka milkin siyasa ya shibka. Ka gane ko? Milkin siyasa ya shibka.
Ya shibka munahici.
Ya shibka munahici. To yanzu bayan milkin siyasa kan wanga shekara nawa? Kusan shekara wajen 10 sha wani abu, ko kuma hiye ma da 10, tunda kan wa'inga ma wasu sun yi, wasu kuma su ma sun yi. Kenan wannan problème yanzu cikin jini ne yake. Ya za a yi a ce yau ya bar mu a cikin wata 10?
Sai an dage. Ai shi irin wannan muhawara da muke.
Don kenan abin da ya sa muke so, abin da wannan abin zai sa ya bar mu cikin wata 10, Alhaji Bizo, ba kaɗan ba ne. Kan mu ma abin gaugawa. Saboda yau ni na zamna da shugabannin CNSP, sun ka ce mini su a cikin tsarinsu sun ba shekara kusan 60, 70 baya, sai dai daga nan abin da ya yi sama. Menene suke nema cikin ƙasar ga? Banda kawo ci gaban bayansu, abin da sun ka bari, zuri'ar da aka baro ta Nijar ya zamanto ita ta tashi, ta bunƙasa. Su menene suke so? In kuɗi suke so, wa abbai musu tayi a duniya ba?
Wallahi, duk an yi musu.
In arziki babu tayin da ba su samu ba cikin duniyar ga. Me amma ƙasar ga suke gani, me sai suka ce kaico, dan me ɗan Nijar kullun gaugawa gare shi? Ka diba yau cikin garin Yamai, Libanais suke zauwa su yi maka ɗan décourage, suna amsa kuɗinka ga wanga, dan me ɗan Nijar da bai yin shi? Ka diba yau duk mai tuwo inda ka aza, ka ga daga Benin take ko daga Togo. Dan me ɗan Nijar bai yin shi? Turawa sun ka sa mana aƙidar mu mu kwanta a ba mu. Yau ɗan ƙasar Faransa in ka huta ne, Alhaji, ka tahi nema, ya fi son ka kwanta ya nemo ya kawo maka, saboda kakka gane wajen neman nan me ake samu. To aƙidar da ta shige mu kenan. Kenan yau cikin wata 10 ba yiwa a ce yau wannan aƙida za ta
an kakkaɓe, akwai wuya sai an
Ka gane? Kenan shi yasa na ce maka mu dawo bisa minista na communication. Mu tare da makiya muke, ƙasar ga ja ne ake muna ja. Kenan yau abin da ya kamata a ce yau mun nuna jaya wannan da ake, ya kamata a ce mu mu yi rinjaye.
Insha Allah.
In Allah ya yarda. Kuma rinjaye ya ne za a yi, Alhaji Bizo? Yau kullum Nijar, ni tun da na sani a cikin rayuwar Nijar, kullum ita ke neman haki. Hakki talaka ya zai ya ba ƙasa hakkin shi. Kullum an ka tashi tambaya bisa wannan ne ake. Ita kuma ƙasa yaushe za ta kawo mana tsarin ya za ta yi ta ba talaka hakkin shi?
Yau shi ne aka fara.
Kaga kusan tahe ne suke yanzu shugaban ƙasa ya huddo kamfanin. Ni a tsarin siyasa ban taɓa, kullum neman haƙƙi ga talaka ne ake. Ni abin da za ni ce maka a yanzu cikin wanga lokaci da muke cikin wata 10, yanda za a yi yau mu samu a ce tsakanin wane da wane, tsakanin gwamnati da talakanta an samu haƙƙi, shine rangwame. Allah ji kan Baba Tanja ya taɓa cewa talakan Nijar matsalar shi in ya samu ɗan ɗaki da ɗan Ampoule kin shi. Bai da matsala, bai son sai ya yi kuɗi, yau shine Rio de Janeiro, yau shine Paris, yau shine ina ne, yana zuwa ya kwana ya hutu. Mu ba wannan ya dame mu. Ɗan ɗakin ka da ampoule ɗinka da abin da zaka ci shine bakin alherin mu cikin Nijar. Ya za a yi bunƙasar da wannan? Yau tunda mun bar Turawa, mu komo cikin takardu waɗanda Turawan suka bar mana na dokokinsu, mu bincike su, tunda ba aƙidan mu bace, ba tabi'an mu bace.
Duk abin da bai
Ko shari'a wadda ake maka a cikin kotu ta shahi al'adarmu, ta shahi aƙidanmu, ta shahi wanga. Duk da na ga justice kwanan ga ta yi. Sannan mu dawo abin da ya hi damun kowa cikin Nijar shine yau ɓangare na custom, na douane. In muna son mu kawo ci gaba, Alhaji Mutari, Alhaji Bizo, in muna son mu kawo ci gaba, sai mun nemo wannan ɓangare kaɗan. Saboda mu yanzu kaga bisa iyaka muke, a bisa yankin Arlit, bisa iyaka muke. Yau yanda muke bisa iyaka, ka diba ka gani yau wanga permis da an ka rihe na Imouraren, an ka amshe shi. Minista wanda ya yi na mines, tare mun kai visite gaba ɗaya, kwana 10 ya yi tare da mu. Ya tabbata mana namiji ne, saboda abin da ya gani bisa terrain shine ya dawo yau ya aikata shi a takarda. Saboda ya ga wulakancin da an ka ma arzikin Nijar a cikin jihar nan ta Agadez. Masu ikirarin yau suna aiki, yau suna kaza, yau suna kaza. Ya tahi ziyarar da décision da ya ɗauka, wai ba hazarama ba ne ya ɗauke ta.
Ya gani da ido.
Alhaji Bizo, ya gani ne daga ido, kuma kamin ya zo ma sai da ya ce musu hakkin ƙasa ku gyara shi, in ba ku gyara shi ba, ƙasa za ta nemi incinta. To yanzu menene ya kamata, menene ya dace yau a ce mu mi?
A goya musu baya.
Mu goya musu baya. Mu nuna musu lalle yau wagga ƙasa muna son ta, kuma babu abin da ke gurɓata mana yanayi yanzu. Wallahi, wallahi babu abin da ke gurɓata mana yanayi kamar affaire wanga na TikTok na menene. Me a amfani shi cikin Nijar? Banda ɓata tarbiyya, mi yake yi? Da ka samu labaro ka shi.
Gwamnati ya kamata ta ruhe Ta ruhe su duka duka.
Ya kamata ta yi suspend, ta rihe shi kwata-kwata. Ta rihe wannan TikTok da wannan menene. Ina amfani shi? Banda tarbiyya da yake ɓata mana, da yau wane ya huto ya zagi, yau ni ana zagin kai, yau a gabana kana zagin shugaban ƙasa, kana zagin minista, kana zagin wane ne. Baka san Allah ne ya aza shi ba. Ko wanda kake so shi ko baka san shi ma Allah ne ya hudda shi ba. Kenan yau wani abu menene amfanin su cikin Nijar? Ni ban ga abin da ko kasuwanci ba a yin shi. Banda ka sa rawa, ka sa menene, kuma ka huddo mutum daga ɗakin shi ya huddo yana zagi yana menene. Yau kuɗin da méga na TikTok yake huddawa ga duk sahiya suna, ga duk sati mutum yana cin jikka 3 ko jikka 4 ga TikTok kawai. Puisque babu abin da shi consommer méga. Me a amfanin shi?
To, madalla.
Sannan in dawo bisa ɓangaren Alhaji. Alhaji ya ce a Burkina shinkafa tana jikka 11. Wannan tambaya ni ina so in yi ma Alhaji ita. Yau mu shinkafa ta kai wajen jikka 18, kuma ɓangaren kasuwanci Alhaji su ne. Menene matsala shinkafar da take har yau 11? Mu ne kamata mu yi tambaya. Yau Alhaji ya ce tana 11, yau 13.
ga ta gwamnati ya so ya maido ta
Kuma ga ta gwamnati ya maido ta 13. Kenan menene dalilin da yau har Burkina da ba mu huce daga nan har ka shiga Ouaga bai huce 900 kilomètres ko kuma 600 kilomètres et quelques, a ce yau tsakaninta da Yamai an samu bambancin farashi? Kenan yau 'yan kasuwa, ba dan Alhaji ba yana kusa na, 'yan kasuwa abbu su ba da gudunmuwa ba a cikin Nijar. Me yasa na ce maka su ba da gudunmuwa ba? Sun ba da gudunmuwa ta sayo kaya da hudda kaya da menene, amma a yau ka gaya mini wani ɗan kasuwa ya hudo ya aza wani kamfani ko kuma ya zo ya investir in kuɗi a wanga lokaci. Duk wanda ya zo zai aza wani abu, gwamnatin ga wallahi haraji da wani menene wallahi tana iya yaye mishi, in dai ya zo da niyyar ya kawo ma 'yan ƙasa ci
gaba. Rabin minti saboda ka maida mishi.
Wato yayi wanga Ibrahim yayi tambaya, ba shakka. Me ya saka a Burkina ake sai da shinkafa jika 11, kuma a Nijar tana jika 18? Wannan dalili ne na rashin shugabanci na kirki bisa ga sandikokinmu na 'yan kasuwa, kuma da na gaba da su, kamar tsarin Chambre de Commerce. Babu tsari ne. Akwai tsari, babu shakka. Ni na tabbata da cewa don shinkafa za ta rage kuɗi, babu shakka. Lalle lalle akwai abu ɗaya wanda yake ka taso daga Burkinan nan Zo cikin Niger, dole sai an yi escort, dole sai an samu lokaci. Ko da yake escort kin ana ɗan rage mishi lokaci. Ka gane ko? Shi kadai ne a bambanci. In ba shi ba, babu wani bambanci. Su ma Burkina ba noma ta suke ba, su ma siyo ta suke. Amma ina son wanga magana da na ba da, sai a bincika a gani maganan nan gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce.
Kenan a sake zaman Chambre de Commerce ina, a sake duba zamanta.
A babu shakka. Ai su ma shugabanni sun san ba a zamne take ba, sun san zamne ne take. To me ƙoƙarin ta, me ta kawo a cikin wanga tahiya? Su zamna suna karanta kasidu da gwamnati ta karanta. Kwanaki ba sun kira premier minister ba, an so a gwada ma premier minister ga abin da muka yi. Premier minister sai tambaye su bayan duk an zana labarun da suka riga suka sani, sai premier minister ya tambaye Chambre de Commerce, ya ce na so ku ce ga abin da kuka yi. To me suka yi?
Wanga kenan na gwamnatin da sun ka gabatar.
Kirkinta yau dan ka ɗauka ka zo ka sake ka mishi ado, ka sake faɗi, ka faɗa mata abin da ta sani, ai ba kai mata ƙoƙari.
Ba kai mata ƙoƙari.
Amma abin da take so ta gani a ƙasa, a ce mu yau matsayin mu na Chambre de Commerce mun sa maimakin a yi important ton 600,000 na shinkafa a shekara, mun ɗauki alkawalin daga nan zuwa shekara 3 cikin ton 600,000 nan za mu noma ton 100,000, ya zama to 500,000 ne za a kawo. Daga nan zuwa shekara 10 za mu iya noma ton 300,000 ko 400. Daga nan zuwa shekara 15 za mu iya noma fiye da rabin abin da muke kawowa. Daga nan zuwa shekara 30 za mu bar kawo shinkafa daga waje. Haka gwamnati take son ta ji.
Shi kuma ba haka suke.
Sai da tsari. A komi in ba sai an sai abin da kake ne kake badawa.
To Allah ya sa Allah ya sa sun ji. Jakada, bisa ga irin yadda jama'a yau suke murna da farin ciki ganin cewa an ce za a rage farashin mai, an girka kwamiti, kuma bayan shi kwatsam sai gashi jiya an kace ita ma shinkafa gwamnati ya kawo kuma ya karya farashi. Me za ku ce a matsayinku na wakilai na al'umma da ke ganin buƙatar ko kuma fafatakar ganin cewa an zamana lahiya kuma an samu wadataccen abinci?
Alhaji Bizo, wanga wani abu ne na alfahari, na albishiri. Sai dai na abin da nake son ɗaya magana akan shi ne, mutane an yi ta yin mauvaise communication ta cewa shinkafa ta kai kaza, ta kai kaza. Lalle ana sara ana kallon bakin gatari. Idan muna gwagwarmaya, ban son muna kallon wata ƙasa mi ta yi, mu dan mi a wurin ba haka abin yake ba. Y a des contextes différents. Akwai wasu abubuwa wanda kilan can a wurinsu suna zo musu da sauƙi bisa gare mu. Mu zan dawo kaɗan game da magana Alhaji da Ibrahim, magana cewa shinkafa Burkina tana jika 11 ko nan kuma ga farashinta. Est-ce que les contextes sont les mêmes? Est-ce que shin abin da muke rayuwa akan shi shine matsin da Turawa ke mana a Niger, est-ce que irin shine ake ma Burkina? A kalli frontière mu, da wa muke da frontière? Da Burkina da Benin ne da Mali. Les Burkinabé suna da accès daga ɓangaren Côte d'Ivoire, daga ɓangaren Togo. Sa'an nan Turawa ba su matse musu lamba ba da mu aka matse mana lamba. Hukumomin namu suna ƙoƙari. Ina son mu dinga tunatarwa cewa ba a gwagwarmaya da gaugawa. Abin an fara a hankali, tun da diya ba su yi tsammanin ba cewa yau kwatsam guda za a ji cewa ga shinkafa an kawo ta jika 13 da rabi. Ba mai tsammani, fi sabilillahi. Ba nan take ba. An jima ana ruwa, ƙasa na shanyewa. Irin wanga abin mun san su. Sai dai yanzu Allah ya kawo lokacin da za a canza. Yau an kawo shinkafa, Alhaji Bizo. Muna fatan gwamnati CNSP su yi tsaye tsayin daka ganin cewa shinkafa nan da aka kawo ta isa wurin mabukatan da ya kamata su same ta. Ba a kawo shinkafa a tsaye da cikin OPVN, wani talaka wanda shi idan samu tiya guda ma ta mishi kwana 2, sai a zo a dinga saida ma 'yan kasuwa ita, wanda su sun ci sun canye.
An ɗauki matakin hana haka ko?
Shi nake cewa ai tunatarwa ce. An sha ganin haka nan ɗin. Lokaci ya zo na ce wanda ya kamata wannan abu nake ƙare, Alhaji Bizo. An kawo shinkafa saboda 'yan ƙasa, to 'yan ƙasa su gani a ƙasa. Wata 11 talakan Nijar bai kasa ba. Don haka yanzu bashi ya kamata a biya shi bawan Allah talakan nan. Talakan Nijeriya duka abin da ake buƙata a matsayin shi na ɗan ƙasa, na goyon baya, na kishin ƙasa. Wallahi Alhaji Bizo, na tabbatar cewa yau wanga abin da ke faruwa a ƙasar Nijar, inda wata ƙasa ce, da tuni an sa ƙara.
Kamar me kenan?
Da tuni sun bar goyon baya.
Amma kowane sahiya Allah mutane na hitowa kuma suna gane ke cewa kai gwagwarmaya ce ake yi. Lokaci na ta wanda kowa zai ji daɗi. Kuma su hukumomin sun fara nunawa talaka insha Allah ya kwantar da hankalin shi, komi zai zo daidai. Yanzu an fara shinkafa, ana maganar mai. Duniya akan su ne talaka ke samun sauƙin rayuwa, abinci da abin da zai zo ya sa a mota shi koko a farfaron shi zai je wurin aiki koko ya harka kasuwancin shi.
Na'am.
Duka wannan abin gwamnati tana aiki a kansu. Alhaji, zan dawo akan maganar ga da Laccizo ya yi bisa ganin cewa gwamnati lalle wani bi ana yin haka dole ne sai wanda ka sani. Wanda ka sanin ba laifi ba ne ba, in har ya cancanta ya aikin. Ai shi muke kira le mérite. Yau ko ɗanka ne in ya cancanta ka bashi wannan mukamin, in dokar ƙasa ta yarda, ba laifi ba ne ba. Abinda mu ban ma so, ka ɗauko wani saboda yana naka.
Bai cancanta.
Bai cancanci wurin ba a bashi Wannan shi ke tura ƙasa, shi ke gurhanar da ƙasa, Alhaji Bizo.
shi. Ilimin, bai da.
Amma idan mutum ya cancanta, iya da duk capacity da ya kamata a ce an bashi wannan mukamin. Ba ɗanka ba ko me yake gare ka, ka bashi, mun yarda. Mu abin da muke so menene? A yi adalci a tahiya.
Insha Allah.
Na biyu, Alhaji Bizo, ina zuwa da Allah. Bisa ga harka Ibrahim, gwamnati wanga gwamnatin ce wadda ba ta tauye haƙƙin kowa. Akwai abin da muke kira la liberté d'expression. Muna da maƙiya ko ina, wadda kace ne muna ja suna ja. Yau idan CNSP wannan gwamnati ta ce ta liƙe TikTok ko Facebook ko wani abu, kada ka manta cewa c'est un canal de communication. Yaƙi ɗan zamba ne. Wa'annan da ke ɓata mana tahiya suna waje, mahi yawancinsu. Mu da ke a ƙasa, c'est à travers ces canaux muke samu muna raddi, muna waye ma mutane kai bisa ga tahiya wadda take. Da haka na ɗaya, gwamnati ta ɗauki wa'annan matakan ta ce duka harkar communication ta rihe, ba su da amfani. Wannan wani abu ne mai jawo cece-kuce. Yau TikTok, Facebook, WhatsApp, duka ya danganta kai ya kake aiki da shi. Da TikTok ɗin da babu shi ba a taɓa hwasa zagi ba, ba a taɓa hwasa aikin asha ba. Sai dai ka ce mi ya danganta da kai ya kake mu'amalar da abinka. Magana ta uku, Alhaji Bizo, kira na ga 'yan Nijar, kada su yi ƙasa a gwiwa. Lokaci ya kai wanda gwagwarmaya yanzu ne aka fara ta, Alhaji Bizo. Tunda da yawa suna ganin cewa, ai gashi mutane sun fara sanyi, sun fara kaza kaza, duka ça c'est une mauvaise communication. Gashi nan Allah ya gwada mana shinkafa farashin ta ya kawo, ana nan ana rage shi, zuwa lokaci kaɗan mai zai shigowa. Muna lokacin damana, ina kira ga 'yan uwanmu talakawa, musamman manoma. Lokaci ya zo wanda ya kamata su san cewa yau idan ka duba hatsi, mu ke noman hatsi, Alhaji Bizo. Mu ke duka mu nomi hatsin nan. Amma hatsi yau sai ya ma talaka wuya, hatsi sai ya kai inda ya fi ƙarfin talaka. Me yasa? Daga yin wata 3 mu an zo an yi kaka mun tara hatsin mu, za ga muna hidda shi ƙasashe makwabta. Wannan abin shi ke sa wani bi, wada ɗan Maraɗi ya ce, ina zuwa, Alhaji Bizo, ya ce da lokacin su shinkafa sai a suna ake cinta. Sai an yi suna ko biki.
Ko ran sallah.
Ko ran sallah. Kenan da me ake rayuwa? Da hatsi da sauransu.
Dawa.
To ina kira da gwamnati ta ɗauki matakan magana cewa a dinga hidda hatsi ana ba makwabta shi, bayan wata 6, wata 7 kuma ya zo ya yi ƙarfin talaka. Kenan in akwai abin da gwamnati za ta yi shine, in talaka iya so ya saida hatsin shi, a buɗe wuraren da ya kamata ya zo ya ba da shi, a saida, gwamnati ta saye shi. Saboda gaba ko da ya buƙace shi, gwamnati tana iya hiddo mishi da farashi mai arha.
Na'am, na'am, kamar yadda aka, na'am, na'am, Allah ya sa shi.
Amin ya hayya.
Sarkin yaƙi, kasancewar talakawa sun sha kuka akan farashin kayayyaki da dama, kuma sai gashi muka ga bisa dukkan alamu waɗannan koke-koken sun fara samun karɓuwa daga magabatan ƙasa, tunda an rage shinkafa kuma ana hasashen rage mai. Wani irin bayani wannan yake iya janyo?
To, ɗazu Alhaji yana cewa can shinkafa sun san lokacin da ba ko ina aka cinta ba. Mu mun san lokacin da buru ma, buru da salati sai gidan nasara. Nan Yamai mun san wannan lokacin. Da ka ga mutum ya sayo salati da buru, sai wani da wani, bar batun shinkafa. Ni na gaya maka. Buru da salati. Ka gane ko?
To.
Wannan zance dama duniya in tana tahiya babu abin da bai zakkuwa. Ita shinkafa, ni a ganin gwamnati ba ta iya harakarta. Me yasa? Kaga 'yan kasuwa, Alhaji Bizo, kai hankali da su. Duk wanda ya ce zai shiga cikin lamarinsu, to akwai tana ƙasa tana dabo. Abin da tun farko da aka fara, ba an ce shinkafa 13 000 ba?
Eh, gwamnati ya ce ya tsaida.
Gwamnati ya ce na tsaida kaza. Ƙarshen ta ina an ka koma?
Ba su bi ba.
Ka gane ko? To da ba su bi ba, mi an kai? Wannan zance ku bar shi.
Na'am.
Zancen gwamnati da 'yan kasuwa, Alhaji Bizo, wannan ku bar shi. Kama mutum biyu ne da iko da kuɗi tare da suka tafiya. Ka gane ko?
Na'am.
Kowa ya san da wannan cikin fannin iko, ɗan kasuwa ba ya yiwuwa ka yi iko ba ɗan kasuwa ba. Ni na gaya maka, Alhaji Bizo. In ka diba tun saraki na da, yaya Malam Yaro Zinder, ba kuɗi na gare ba? Ba dole an kai da shi ba? To haka nan ne yau, commerçant duka haka nan ne. Ko ƙasashen Turai, ko vote za a yi, in ba ƙungiyoyin 'yan kasuwa mayya-mayya ba, irin kamar ina nufin kamfanunnuka, sun ka goya maka baya ba, ka faɗi.
Ka faɗi.
Ka gane ko? Demokarasi yau wajen shekara 34 take nan Nijar. Ai kaga ta daɗe. Waccan ta su Diori ba kyanzon na ta yi ba, wancan lokaci ma na gai. Kenan ba ta 34 ans tana iko, a ce yanzu cikin shekara guda an ƙare da ita.
An ƙare da ita, bai.
Wannan bai yiwuwa ta shi na nan. Duk abin da ya daɗe duniya, kamin a yi effacer shi, Alhaji Bizo, sai an sha wahala. Yanzu zan koma bisa zancen mai. Ni ina goyon bayan a rage mai tun daɗewa. Amma abin da nake gudu, sai gwamnati ta, kamin a yi, sai an yi instaurer wasu, ko da yake ni ban san ma ina Faransa nan cikin harkar débat ɗin Hausa. Kenan sai an sa wasu abubuwa waɗanda ya kamata a kula da su. In ya zamanto shan essence ɗinmu na cikin gida ne za a rage muna don mu ƙaru, to sai an ɗauki matakin da Nigeria litar nawa yake, tunda su dai Burkina ko sun ɗauka mamu da Mali babu laihi, saboda duk abin da ake na zumunci sun gwada muna. Amma Nigeria yau a ce an sassakato mai Niger, 'yan Nigeria suna kewayowa, suna zakkuwa, suna kwashewa, kuma suna shigowa da shi, suna saisuwa, ko suna cikin can suna saisuwa. To wannan mataki sai an ɗauke shi kamin essence ɗin ya fara aiki.
Na'am.
Kamin ya fara aiki, gwamnati ta rage. To wallahi sai an ɗauki matakin cewa wannan kamar yadda Tandja ya so.
Wataƙila shi yasa aka ce kwamiti ya ta yi nazari.
Voilà, ai président Tandja, ai dama ce ya yi essence sai an ka ɗebe wanda za a saisuwa don a samu wasu 'yan kuɗi. Kai shi dama farkon gino essence ga président Tandja cewa ya yi saboda kuɗin da ake ɗauka a kai wata ƙasa a sayo shi, a kawo Nijar ta yi amfani, su zamana nan Nijar, in ma haka nan ɗaya na ce ya isa.
Ya isa.
Ba sai an saida ba. To yanzu Allah ya ba mu ana saida ko? To kenan a yi hankali. Kuma farashin nan shin, ka san shi farashin essence mondial ne. To yanzu farashin wanda mu muke son mu sa A nan cikin gida, est-ce que ba zai cuta muna ba?
a nan cikin gida. Duk wannan nazarin shi.
Ka dibi ka ce ƙasar ku akwai essence, ana nan ana saida kaza, ba haka nan ba ne. Mutum ko ƙasar ku akwai essence, akwai ƙungiyar da take gérer vente na carburant duka gaba ɗaya. Kenan ba yiwuwa ka ce farashin duniya.
Farashin duniya da aka
Kenan kan mu tai mu fara saisuwa dala kaza. Ni na daɗe tun farko na ce a rage, ni tun farko ma na azama a kai war haka, ba rage carburant ba. Parce que shi ne premier wanda ɗiyan ƙasa suka jira fiye da shinkafa, in gaya maka.
Fiye da shinkafa.
Kamar yadda Alhaji
Ka san shi ragowar farashin mai yana karya kayayyaki da yawa.
Da an ce an rage mai yau Nijar, kana ganin kamar sallah ne ga mutane. Ba ma shinkafa, ita shinkafa kaɗinta bai, amma shi mai da an ce yanzu an rage, wallahi kamar sallah ne ga
jama'a. Tana iya kai ga shinkafa, tunda wajen dakon kaya.
Eh, wajen dakon kaya, kaga dole kenan a samu ragowa. In essence yana da sauƙi, kaga dole a samu ragowa.
Haka ne wallahi. Haka ne. Zance na ƙarshe da ya kamata mu taɓo shine daga cikin irin wannan tahiyar da ake yi yanzu, sai muka ga waɗansu 'yan ƙasa har yanzu su ba su gane da an sake tahiya ba.
Irin tahiya waccan ta zalunci da aka yi ta da har yau ita suke yi. Shine labarin da ya ɓulla a shekaran jiya wajen buga, wajen yin jarabawa ta brevet da certificat. Aka ce an ba da kuɗi a ba malaman makaranta, waɗansu sun danne waɗansu.
Alhaji Bizo, aka ji. Na ce maka yanzu na ƙare magana.
Komo ko?
Eh, na komo, Alhaji Maradi. Saboda harkar duka, duk menene ka san da yake ɓata tahiyar ƙasa? Munahuci.
Munahuci.
Duk duniya inda akwai munahuci kuma bai karewa. To in dai ba kuma ba ya yarda shi.
Ba ya yarda shi.
Tunda ka san cikin Qur'ani sura kanshi gare.
Kwarai kuwa.
Aya 11. Madina ta sauka. Kenan tabbat munahuci, matsawa ba ƙare da munahuci cikin ƙasa ba.
Akwai matsala.
Akwai matsala.
Allah ya kawo.
Shine babban matsalar munahuci. Kowane dibin shi kai sai yayi kaza, ya cuci wannan, yayi kaza, yayi kaza. Ba iya tahiya tudurwa.
Subhanallah.
Ba ta yiwa.
Allah ya kawo.
Abin da ka ga ya samu tushe, sura guda ga duk abin da ka gani da sura cikin Qur'ani, Alhaji Bizo, Allah ya sani shi, kai hankali da shi.
Na'am. Alhaji.
Wato, Alhaji Bizo, ka san shi in ana son aiki ko ma'aikaci ya tsaya ga bisa aikin shi kuma ya aikin shi yadda ya kamata, to shi ma ma'aikacin a mishi adalci. Wani adalci za a mishi? Adalcin da za a mishi shine ka diba ka gani yau in aka ce ma'aikacin banki ne, ko aka ce ma'aikata ce ta projet, ko ta ONG, ko ta turawa, ka diba da kowa yake nutsuwa. In cewa aka yi ga irin tuhon da za ka sa, wannan irin tuhon kullum in ka zo wajen aikin nan za ka iska shi ne mutane ke sakawa. In aka ce ga lokacin da za a zo kama aikin nan, kowa zai zo a wannan lokacin saboda kama aiki. Saboda mi? Saboda gudun.